Shugaban hukumar bayar da izinin shigo da man fetur a Najeriya, Faruk Ahmed, ya yi murabus daga muƙaminsa sakamakon fallasawar da Alhaji Aliko Dangote ya yi na ƙorafin cin hanci da rashawa. Ana ci gaba da neman wasu matasa masu aikin haƙar ma'adanai waɗanda 'yan bindiga suka sace a jihar Filato. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aika da tawaga mai ƙarfi zuwa Burkina Faso domin tattauna batun matuƙa jirgin saman sojojin Najeriya da ake riƙe da su a ƙasar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa al'ummar Gaza na fama da matsalar dusar ƙanƙara da mamakon ruwan sama, a daidai lokacin da mutanen yankin ke kokawa kan ƙarancin kayan agajin jin ƙai. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni naku Usman Ɗahiru. Aƙalla mutum 12 ne suka rasa rayukansu yayin da aka sace wasu uku bayan 'yan bindiga sun kai hari a wani wurin haƙar ma'adanai a jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya. Harin ya faru ne da daddare a garin Ataso da ke gundumar Fanta, ƙaramar hukumar Barkin Ladi, a lokacin da mutanen ke haƙar ma'adanai bisa ƙa'ida. Shugaban al'ummar Salomo Dailop ya shaidawa BBC cewa waɗanda suka kai harin sun isa wurin ne da yawansu, inda suka fara harbi, lamarin da ya jawo firgici da mutuwar mutane da dama. Ya ce tuni aka kai waɗanda suka jikkata asibiti. Yayin da mazauna yankin ke cike da baƙin ciki, hukumar 'yan sanda ta jihar Filato ba ta yi wani bayani ba tukunna akan faruwar lamarin. Wannan sabon tashin hankali ya ƙara haifar da fargaba a yankin, inda aka sha fama da hare-hare masu alaƙa da harkokin haƙar ma'adanai da rikice-rikice na dogon lokaci tsakanin manoma da makiyaya. Jihar Filato ta kasance cibiyar rikici 'yan shekarun nan saboda saɓani kan fili da albarkatu da kuma ƙabilanci. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun fi mayar da hankali kan wuraren haƙar ma'adanai domin samun kuɗi da iko. A watan Satumba, ma'aikatan ma'adanai huɗu sun mutu a garin Dura sakamakon ruftawar wani wurin haƙar ma'adanai, abin da ke nuna hatsarin wannan aiki da kuma rashin tsaro a yankin. Shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya, Ahmed Faruk, ya ajiye aikinsa. A wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta ce tuni Shugaba Tinubu ya aika da sunan mutumin da zai gaji Faruk Ahmed. Sanarwar ta ce Shugaba Bola Tinubu ya nemi Majalisar Dattawa da ta amince da naɗin Injiniya Sa'idu Aliyu Muhammad a matsayin shugaban hukumar ta NMDPRA. Wannan dai na zuwa ne kwana 3 bayan da shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya zargi cewa Faruk Ahmed na biya wa 'ya'yansa guda huɗu kuɗin makaranta a Switzerland da suka kai dala biliyan 5. Tuni dai hukumar yaƙi da almundahana ta Najeriya ICPC ta ce za ta yi bincike a kan zargin da shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya yi wa shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya, Ahmed Faruk. Haka zalika, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aika da wata tawaga mai ƙarfi zuwa Burkina Faso domin tattauna batun matuƙa jirgin saman sojojin Najeriya da ake riƙe da su a ƙasar, sakamakon saukar gaggawa da jirgin ya yi a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Tawagar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje, Ambasada Yusuf Maitama, ta gana da shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimakin na musamman kan harkokin watsa labarai, Alƙasim Abdulkarim, ya fitar a shafinsa na sadarwa. Ambasada Tuggar ya miƙa saƙon gaisuwa da goyon baya daga Shugaba Tinubu ga Shugaba Traore tare da jaddada muhimmancin kyakkyawar alaƙa da maƙwabtaka tsakanin ƙasashe biyun. Shugaban Burkina Faso ne ya tarbi tawagar tare da nuna godiya. Ɓangarorin biyu sun cimma matsayin cikin fahimta kan batun jami'an sojojin saman Najeriya da ake riƙe, inda aka amince da warware lamarin ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Haka zalika, al'ummar Gaza na ci gaba da shan wahala matuƙa sakamakon dusar ƙanƙara da ruwan sama mai yawa, wanda ya lalata matsugunan wucin gadi da dama. Yawancin iyalan matsugunansu da kayan amfani na yau da kullum, lamarin da ya ƙara tsananta masu rayuwa a lokacin sanyi. A lokaci guda kuma, mutanen yankin na fuskantar ƙarancin kayan agajin jin ƙai kamar abinci, magunguna da kayan ɗumama jiki.
Hali ya sa yara, mata da tsofaffi ke cikin haɗari, yayin da ƙungiyoyin agaji ke fuskantar ƙalubalen kai ɗauki sakamakon tsoro da toshe hanyoyin shiga yankin. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Shin me kuke tunanin ya hana Burkina Faso sakin sojojin Najeriya tsawon kwanaki 11? A haɗu a comment section.